Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka. Barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafin Bangon Duniya, littafi na shida, wanda Ismail Abdullahi ya rubuta, ni kuma Shuraihu Usman zan karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kafin nan kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Za mu tashi daga inda muka tsaya cikin shirin da ya gabata. Lokacin da dakarun zumunci suka ƙarar da halittun nan baki ɗaya, suka tura su lahira baki ɗaya, sai Kairuf, Zamir, Yarima Lamir da Kilzam suka ruga a guje suka rungume Sarauniya Atina 'yar mama cikin murna, ɗaya bayan ɗaya sai da suka rungume dakarun zumunci. A nan suka yaɗa zango kuma ba su bar gurin ba sai da suka yi kwanaki 3, sannan suka yi harama. Yara suka ɗane bayan Jegare, inda Boka Barnuhu ya ce da Jegare, "Kai aljan, lalle ka kasance mai ba da kariya da kulawa ga waɗannan yara, domin suna da matuƙar muhimmanci ga jama'ar duniya baki ɗaya. Aljannu da mutane, lallai ka sani idan har ka bari wani shaiɗanin sarki ya wabce waɗannan yara har suka yi kwanaki 30 a hannunsa, to fa duniya za ta shiga ƙunci, masifa da bala'i." Jegare ya ce, "Yadda yaran nan suka ceci rayuwata, to ni ma sai na cika musu alƙawarin da na ɗauka cewa sai na kai su bangon duniya." Ya ƙara da cewa, "Tabbas na san karo da maza ba daɗi, amma fa zan kara." Boka Barnuhu ya ce da kyau, sannan ya kalli Yarima Lamir ya ce, "Kai kuma ka sani, mahaifiyarka Sarauniya Zalula da yayyinka su bakwai sun yi mummunan shiri da gayyan mazaje ta mutum miliyan 30 suna neman ku. Lallai a duk lokacin da kuka yi arangama da su, to fa kada ka yadda ka shiga hannunsu, domin matakin farko domin su tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro shine mahaifiyarka Sarauniya Zalula za ta yanka ka ta zuƙe jininka." Yarima Lamir ya ce, "Na ji kuma zan kiyaye." Sai Jegare ya tashi ya sama ya luluƙa a cikin gajimare ya ɓace ɓat, suka daina ganinsa. Ko da Jegare ya ɓace, sai dakarun zumunci suka saki linzaman dawakansu suka nausa daji cikin matsanancin gudu na ban mamaki, tamkar za su tashi sama. A can kuma sararin samaniya, lokacin da tafiya ya yi nisa, sai Yarima Lamir ya ce da Jegare, "Ya kai aboki, ka mana alƙawarin cewa za ka ba mu labarinka." Sai Jegare ya ce, "Lallai na muku alƙawari, kuma yanzun nan za ku ji labarina mai cike da ban mamaki, tausayi da kuma tsananin cin amana." Ya ci gaba da cewa, "Kamar yadda kuka sani, sunana Jegare kuma ni aljani ne. Mahaifina sarki ne a wata babban ƙasa mai suna Shiraf, mai cike da tarin jama'ar aljannu miliyan 700, maza da mata. Wani abin da zai baka mamaki duk ƙasar Shiraf shi ne baki ɗaya ba su da jarumai, domin sam ba sa son tashin hankali. A duk lokacin da wata ƙasa ta kawo ma jama'ar birnin Shiraf farmaki, to sai dai Sarki Arun, wato mahaifina, ya fita shi da 'yan majalisunsa sai ya nemi sulhu a gurin sarkin da ya kawo musu hari, ko dai su ba da kuɗi ko kuma su ba da zinare ko azurfa. Wannan dalili ne ya sa sarakunan duniya suka raina ƙasarmu Shiraf. Raini na ƙarshe, domin kowane sarki ya ƙullo tsiyarsa sai ya dire ta a ƙasarmu. Da yawa sarakuna na zuwa a ba su mata da mazaje, wasu tarin dukiya. A wannan halin ne aka haife ni. Tabbas tun a ranar da aka haife ni aka ga sauyi, domin a ranar wani azzalumin sarki mai suna Nagarju ya kawo ma ƙasar Shiraf farmaki, inda ya nemi a ba shi 'yan mata cikakku guda 1000, samari guda 1000 da tsofaffi guda 1000. Ko da saƙo ya riski mahaifina, sai ya fusata fushi irin wanda ba a taɓa ganin ya yi ba, ya daka ma ɗan aiken tsawa ya ce, "Ka je ka gaya wa sarkinka ba zan ba shi ko mutum ɗaya ba, kuma ina mai kashedi da kakkausan murya lallai ya bar yankin ƙasata, in ko ya ƙi, to shi da jama'arsa za su hallaka." Ɗan saƙo ya ƙyalƙyale da dariya ce, "Kai tsinannen sarki, Sarki Nagarjin kake cewa a faɗa mai wannan maganganun masu ɗaci kamar guba, lallai jama'ar ka mata da maza za su mutu, kuma wannan birni zai ci wuta." A fusace ya daka tsalle ya haye dokinsa ya nufi bayan gari yana cewa, "Lallai mutuwa, hallaka ta tabbata ga jama'ar ƙasar Sharaf danƙari."
Bayan tafiyar ɗan saƙo, sai Sarki Arin ya farka, ya san cewa ya yi babban kuskure, domin ya san baƙin zalunci da tsananin muguntarsa. Nan fa hankalinsa ya tashi shi da jama'arsa. Fada ta yi tsit, aka rasa mai cewa komai, suka fara tunanin makomarsu. Suna cikin wannan tashin hankalin ne sai suka hango wata baƙar ƙura ta tokare sararin samaniya ta tunkaro birnin danƙari. Tuni jama'ar ƙasar Sharaf suka tsure, inda tuni wasu sun kama kuka, sannan a hankali sai baƙar ƙurar nan ta ƙaraso ta tsaya cik, tana wani rimi tana toroko a sama. Sannan a hankali ƙurar ta yaye, komai ya bayyana hoho, ai sai ga Sarki Arin da jama'arsa suka sha mamaki. A maimakon tsoro da tashin hankali ya bayyana a fuskokinsu, kawai sai suka kama murna da farin ciki. Nan take murna ya bayyana a fuskokinsu, inda suka kasa daurewa, sai da suka fasa kuwa suka kama murna, masu ganguna suka saki kiɗa, mawaƙa suka kama rera waƙoƙin yabo. To wai ma murnar me suke? Wannan tambaya ta fito ne a bakin yaro Kairuf, domin ya ji Jegare ya yi shiru da ba su labari. Sai Jegare ya ce, abokai, mun faɗa tarkon Boka Huncul, babban boka kuma sarki mai mulkin tsibirin Najran. Wayyo, ai kafin yara su ce wani abu sai suka ji aljani Jegare na yin ƙasa. Yarima Lamir ya ce, aboki, akwai mafita ne in ka sauka ƙasa? Jegare ya ce, ai ba ni nake sarrafa kaina ba, ƙarfin ikon Sarki Huncul ne shi ne ke zuƙo ni ta hanyar sirrikan tsafi. Kafin ya ƙare maganarsa, tuni ya dira a tsibirin. Wani yanki ne mai ban tsoro, babu isasshen haske, babu wadatacciyar iska, ga wasu irin aljanu maka-maka wanda girman kowane ɗaya ya yi girman ƙatuwar bishiyar rimi. Ga su nan birjik fiye da ƙirga, maza da mata, suna ta kai komo, babu wanda ya kula su. Tsananin munin gurin da rashin kyan gurin, shi kansa Jegare da yake aljani sai da ya kama kakkarwa yana neman ya fashe da kuka, inda Kairuf, Lamir, Zamir da kuma Kilzam suka taru a guri guda suka rungume juna saboda tsananin tsoro. Kwatsam sai suka ji an daka musu tsawa mai firgitarwa. Ba shiri suka saki junansu suka mai da hankali zuwa ga inda ihun ke fitowa. Kai, Allah ya raba mu da mugun ji da mugun gani, domin sun yi tozali ne da wani murjejen sharɓeɓen mutum. Girmansa ya wuce lissafi, muninsa baya faɗuwa, tsawonsa ya wuce ƙima. Tabbas bayyanar wannan mutum ya fi firgita yaran nan fiye da munin tsibirin Najran. Ba wani abu ba ne ya firgita Jegare da su Kairuf ba face Sarki Ruhan, babban sarki kuma babban boka mai mulkin aljanu da mutane da koma waye da yake rayuwa a tsibirin Najran. Ko da Sarki Ruhan ya fahimci Jegare da abokansa sun tsorata da ganin shi, sai ya bushe da dariya. A ƙarshe ya daka musu tsawa ya ce, kai hatsabiban yara, lallai ku sani yunƙurinku na mai da sarƙan ajali muhallinsa ba zai yiwu ba, domin ni ne ya dace na mallake ta, domin in samu izza da ƙarfin da ƙarin ƙarfi, ɗaukaka da daraja fiye da kowa a duniya. Jin haka Kairuf ya ce, lallai babu wani mahaluki da ya isa ya hana mu kai sarƙan nan bangon duniya, domin muna da goyon baya daga mazajen fama. Sarki Rauhan ya bushe da dariya tamkar ya haukace. A ƙarshe ya ɗaure fuska ya ce, kai yaro, me kake taƙama da shi? Ina ce dakarun zumunci, wasu ƙananan jarumai masu ikirarin sama ma duniya sauƙi. Ya ƙara bushewa dariya, ya kama karanto wasu kalaman surƙulle gami da kalaman tsatsuba. Ya nuna wani dutse da sandar tsafinsa. Take wani haske ya daki dutse, sai ga hoton dakarun zumunci ya bayyana suna tafiya a bisa dawakansu. Sai Sarki Ruhan ya ce, waɗannan sakarkarin su ne kuke kira garkuwanku? Ya ɗaga murya ya ce, to ka sanya idanunku ku ga yadda jama'ata za su yi ɗaiɗaya da su. Ya kece dariya ya ce, yara, yara, ya ce yara ta fa ƙare muku, ku da iyayen gidanku. Kilzam, Zamir, Kairuf, Yarima Lamir da kuma Jegare suka zuba idanu. Kwatsam dakarun zumunci na cikin tafiya sai suka ji an kwalma ihu wanda ya karaɗe ilahirin dajin baki ɗaya. Cik suka ja linzamin dawakansu suka tsaya kamar ana jiran tsayawansu, sai wata baƙar guguwa ta tunkaro su gadan-gadan.
Guguwar ta takure sararin samaniya. Cikin ƙanƙanin lokaci guguwar ta iso dab da dakarun zumunci, ta riƙa rimi tana toroko a sama. Boka Barnuhu ya ce, lalle kowa ya kasance cikin shiri, domin wannan saƙo ne daga Boka Ruhan, lallai masifa ce babba ya turo mana domin ta gama da mu. Yana rufe baki sai guguwa ta wuce danƙari, ai sai ga wasu miyagun munanan mata ɗirka-ɗirka masu siffar mahaukata, girmansu ya wuce misali, yawansu ba adadi, suna riƙe da dogayen masu baƙaƙe, baki ɗaya matan ba sa da kyan gani, babu kyan kama. Shugaban matan ita ce lamba ɗaya a muni, ta kwarara ihu gami da daka ma dakarun zumunci tsawa tana cewa, kai ƙananan jarumai, lallai ku sani burinku ba zai cika ba, domin yau ce ranar mutuwarku. Boka Barnuhu ya daka mata tsawa ya ce, ke la'ananniya, kin yi kaɗan ki ɗauki ran jarumi ɗaya a cikinmu, lallai ki ɗebi tarkacen dakarunki ki ƙara gaba, ko kuma tarihinki da na jama'arki ya shuɗe a bayan ƙasa. Ho ho, Bada Kalmaruda ta fusata gami da hassala, ta kwarara ihu, ta yi kan dakarun zumunci a guje tana ihu gami da ƙarajin fusata. Baki ɗaya dakarunta su ma suka rufa mata baya, dakarun zumunci ma suka yi kowa suka afka ma maƙiya. Nan fa yaƙi ya kaure, masifa ta ƙullu, ƙaran takubba ya cika ko'ina, ihun mazaje ya yi sama, ƙasa ta daɗa girgiza. Ho ho, yaƙi ake gwadawa irin na gwaninta, domin sai da ƙura ta yi sama ta lulluɓe ko'ina, aka ɗauki tsawon sa'a 3 cur ana musayan takubba, ana gwada ƙwarewa da jajircewa. Tsawon wannan lokaci aka ɗauka ana wannan yaƙin, babu wanda aka yi ma ko ƙarzane a jikinsa ta kowane ɓangare. Kowane ɓangare ya janye, aka ci gaba da hararen juna, kallo ake ma juna irin na tsana da nuna tsananin ƙiyayya. Yaro Kairub ya kalli Boka Ruhan ya ce, kai wawan sarki, to me ya faru? Duk da yawan dakarunka na ga sun kasa yi wa shugabanninmu ko da ƙurzane. Tabbas wannan magana ta ɓata ma Sarki Rauhan rai, amma ya yi ta maza ya haɗiye damuwarsa ya kece da dariya ce, kai yaro, me kake ci na baka na zuba? Ka kalli karon farko, to ka kalli karon farko, to ka kalli kashi na biyu. Kairub da abokansa suka cire da kallo, sai dakarun matan nan suka kwarara ihu, sai suka yi jifa da makamansu, suka miƙa hannayen sama suna ambaton wasu kalaman tsafi. Kayya, tsafi gaskiyar mai shi, kawai sai hannayen nasu suka zama wasu fararen takubba masu ƙyalli game da ɗaukan idanu. Sarki Ruhan ya ce, kai yara, ku zuba idanu, yanzu za ku ga faɗuwar iyayen gidanku. Yara suka cire da kallo, a tare kuma a lokaci guda dakarun matan nan suka kwalma ihu, suka afka ma dakarun zumunci, aka ƙara kacamewa da yaƙi mai tada hankali. Tabbas a wannan karan lissafi ya canza, domin a wannan karan al'amarin ya fi ƙarfin dakarun fansa. Cikin ƙanƙanin lokaci aka yi ma dakarun zumunci laga-laga, aka yi musu munanan raunuka, baki ɗaya suka zube a ƙasa suna haki. Tsananin dukan da matan nan ke musu da kulake sai da suka daina motsi, hankalin yaran nan ya tashi. Sai Boka Ruhan ya bushe dariya, ya nuna dutsen, take hoton ya ɓace. Ya dubi suka rufe ce, kai yara, ta ƙare ma iyayen gidanku, shaura ku kuma ku saurari hukuncina. Lallai sai kun ɗanɗana kuɗarku, sannan sai kun yi kwanaki 30 a wannan tsibiri domin in mallaki sarƙan ajali. Sai ya juya zai tafi, Zamir ya kwarara ihu ya ce, kai wawan sarki, cik Sarki Ruhan ya tsaya, sannan a fusace ya juyo suka yi ido biyu da Zamir. Zamir ya ce, kar ka raina mana hankali, ka nuna mana farkon gumurzu amma baka bari mun ga ƙarshen ba. To yanzu ka kalli yadda yaƙin ya ƙare. Zamir ya nuna dutsen da yatsansa yana wani sume-sume da bakinsa. Take hoton yaƙin ya dawo inda har yanzu dakarun zumunci na yashi a ƙasa, ko motsi ba sa yi, tamkar gawawwaki. Sai dakarun munanan matan nan suka juya za su yi tafiyarsu, kawai sai Boka Barnuhu ya miƙe, sannan ya kama sambatu, sai wani haske ya bayyana lulluɓe dakarun zumunci danƙari. Ai a tare suka miƙe, sannan suka kwarara ihu cik, dakarun mata suka tsaya suka juyo. Ai sai suka sha mamaki ganin dakarun zumunci a tsaye sun ja tunga. A fusace matan suka rabka ihu suka afka musu. Kayya, rashin sani ciwo ne, domin a tare dakarun zumunci suka zare miyagun takubba suka hau matan nan da kisan kiyashi.
Abun ba kyan gani, domin duk inda ka duba gawawwakin matan ne ke zuba kamar kiyashi. Jini ya kwarara, tuni ƙura ta tashi ta yi sama ta lulluɓe su, ba a ganin komai sai sautin ƙaran takubba da ihun mazaje. Danƙari. Can aka daina jin ƙaran takubba, ƙura ta yaye, ai sai ga dakarun zumunci a tsakiyar gawawwaki. To jama'a, a nan muka kawo ƙarshen littafin Bangon Duniya, littafi na shida. Za ku ji mu a littafi na bakwai in Allah ya kai mu gobe. Kada a manta, an saurari littafin daga bakin ni Shirahi Usman Inkiya na Basan a nan tashar Hausa Novel TV. A yi mana subscribe a tashar mu, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi.